Hadaya da maganar aski da masu zuwa ɗawaful ifada da sa'ayi, to su kuma abubuwa guda uku aka ɗora musu a gobe. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Abinda aka ɗora musu na farko shi da fidda zakar fidda kai, su tabbatar da cewa sun cire ta, kuma a cire ta da safe ga duk wanda bai riga ya cire ba har zuwa gobe da safe ne. To bayan an cire wannan zakka ta fidda kai, abu na farko da suke da shi gobe shine tafiya zuwa masallacin idi. Idan za a je masallacin idi, kada a manta a tafi ana ambaton Allah madaukakin sarki. Sai dai kada a manta, ranar sallar idi gobe tana da bambanci da karamar sallah. Zakar da kai ana so ka tabbatar da ka cire ta kamin ka tafi masallacin idi. Amma yanka ragon layya, idan za ka yanka shi, ba za ka yanka ba sai an dawo daga masallacin idi. Bayan an dawo daga masallacin idi ma, sai ka tabbatar da liman ya yanka tukuna kamin ka yanka naka ragon. Saboda haka su kuma an sunanta musu da yin layya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin ta da ƙarfafa ta. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana in kana da halin da zaka yi layya, da gangan ka yin layya, to zo ka masallacin idi kamar ma bai da wani muhimmanci. To wannan abu na biyu da ake buƙata su yi kenan. Bayan sun ainihin wato gama yanka ragon layya nasu, idan sun dawo daga masallacin idi, sannan kuma babban abin da ake so a gobe shine shigar da farin ciki a cikin zukatan al'umma musulmai, kai wa 'yan uwa masoya ziyara a wuraren da ya kamata a ziyarce su, da ainihin kyauta da kyautatawa iyali da yalwata musu. Ka samu katon rago a yanke, ka wuce fa ne irin wanda gida ba su saba gani ba sai a irin wannan rana. Duka wannan abu ne da ake buƙata a yi shi a wannan rana. Sannan kada su manta da kabarbari kamar yadda muke yi a nan, to su ma waɗannan kabarbarin suna nan a kansu. Wayannan kwanaki kwanaki ne na ambaton Allah. Su ayyamu tashrik, ayyamu zikirillah. Wannan kwanaki guda uku na sallah kwanaki ne da ake so a yi ta ambaton Allah madaukakin sarki. Saboda haka za a ci gaba da ambaton Allah madaukakin sarki a dukkan bayan salloli kamar yadda wato muke yi a nan, su ma haka za su ci gaba da yi. Kuma da Allah kada a rinka shigowa da hauka da rashin hankali, saboda kawai kana da wadata kuma an ce ranar sallah ce, ka ɗauki abun hawa ka rinka gudu a gari kana firgita jama'a. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda ba. Sannan mata da 'yan mata a rinka yin shiga ta addinin musulunci ta mutunci. Kana ɗauka saboda ranar sallah ce shikenan kina iya yin shiga da kika ga dama, ki sako kaya matsatsu irin wanda ake cewa fitted, ko irin kayan da ake cewa leƙa gaye, ko zura hannu masoyi, ko ba ni ba annabi, ko mu haɗu a tasha, ko baba na balaga, ko wata shegantaka ne daga cikin irin ɗinke-ɗinke, ko ɗinke nan da ake cewa show glass. Duk wannan haramun ne ki sanya shi da sunan kwalliya ta sallah. Idan kika yi, Allah madaukin sarki zai tambaye ki. Kuma iyaye su sa ido ƙwarai da gaske, su tabbatar da cewa 'ya'ya ba su lalace an shiga cikin irin waɗannan sharholiya ba. So wannan shine kira da muke yi zuwa ga ainihin wato waɗanda suke gida Najeriya, da fatan Allah madaukin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya.
Mun gode, Malam Kabiru, da kai da sauran.